Kaf jihar Kano idan ka ɗauki jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kaf jihar Kano babu wani gwamna da ya zo ya canza fasalin jihar Kano cikin kwana 100 irin Abba Kabir Yusuf. Kuma a wannan halin da ake ciki ko gezo babu wani abu da muke tunanin ko mu canza jam'iyya ko wani abu. Muna nan daren dam a cikin jam'iyyar mu ta NPP, ko muna nan daren dam tare da jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko muna nan tare da Abba, muna nan kuma a cikin tsari na Kwankwasiya, babu gudu babu ja da baya, ko da matsayi ko babu matsayi, muna nan.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A hakikanin gaskiya ina yaba wannan uwa ta ƙungiya bisa abubuwan alkhairai da ta yi a wannan tsari na Kwankwasiya a wannan jiha tamu ta Kano. Alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da ita sai dai mu ce mata Allah ya saka mata da alkhairi. Wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiya na Amana ita ma ta rabauta da irin tallafin da Ayin Jafaru ta yi wa ƙungiyoyi a jihar Kano, ta rabauta da kaɗan daga cikin irin waɗannan abubuwa. Na farko, wannan ƙungiya a Ayin Jafaru ta taimaka mata da motoci guda 8 wajen zagayawa 44 local government wajen kamfen ɗin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sai kuma na biyu, bayan an ci zaɓe, wannan baiwa Allah ta taimakawa da 'yan ƙungiya shaddoji guda 70, atamfofi 70, huluna 70, hijabai 70 domin a rabawa 'yan ƙungiya su fito su yi shagalin rantsuwa. A wannan lokaci nake so ne amfani da wannan dama a madadin 'yan executive na Kwankwasiya Rundunar Amana na jihar Kano, a madadin ciyamomi na 44 local government na wannan ƙungiya, a madadin ciyamomi na mazaɓu 484 na jihar Kano, muke taya mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar cikar kwana 100 akan karagar mulki.
Ana ganin Ayin Jafaru ta yi waɗannan hidimomi ne domin idan an samu gwamnati ita ma ta tsira da wani abu, kuma sai gashi har yanzu shiru. Shin wannan har yanzu bai taɓa muku zuciya ba ne ba?
Ko kaɗan babu wani abu da ya taɓa mana zuciya, domin mun san ita Hajiya tana yi ne domin ta taimaki al'umma, tana yi ne domin ta taimaki na ƙasa mai ƙaramin ƙarfi ta taimake shi. Kuma ko ta samu wani abu ko ba ta samu wani abu ba, kowa ya sani a jihar Kano Ayin Jafaru jajirtacciya ce, za ta ba ta da wani tunanin cewa tana abu wai lalle dole sai an ba ta matsayi ko wani abu ko wasu abubuwa. Domin inda tana da kwaɗayin wasu abubuwa a baya can ma, waccan tsohuwar gwamnati da ta wuce ta neme ta da manyan kuɗaɗe akan cewa ta bar wannan tsari na Kwankwasiyya ta koma can, amma cikin hukuncin Ubangiji, saboda ba ta kwaɗayin wannan, saboda kishin al'ummar jihar Kano ne da ita, kishin talakawan jihar Kano ne da ita, shi ne ta tsaya akan wannan tsari, babu wani kwaɗayi ko a mata wani matsayi ko a ɗauko wani abu a bata. Kuma kai kanka ɗan jarida a yanzu da kake min wannan maganar, shin ka ji wani gazawa na Ayin Jafaru ganin cewar ba bata wani matsayi a wannan gwamnatin ba? Kuma na tabbatar in za ka yi magana kai ma baka taɓa jin wani abu ba, babu wani ta gazawa da ta fito ta nuna dan cewar ba a yi mata wani matsayi a wannan gwamnatin ba. Kuma za ta ci gaba da
Ko da bata nuna a zahiri ba, tuni aka yi ta kiraye-kiraye musamman daga ɓangaren jam'iyyar adawa suna yin misali da ita cewar ita da ta yi wa wannan tafiya ta Kwankwasiyya wahala sama da kowace mace, babu abin da ta tsira da shi a ɓangaren mukami domin ta ci gaba da tallafawa jama'ar tata. Kowanne har yanzu bai sa kun ɗan girgiza ba ne ba da Kwankwasiyyar, kun yi tunanin ko za ku ajiye ta ne ku kama wata tafiyar?
Ai mu tafiya ta Kwankwasiyya za mu iya cewa mu ba mu fara ta ba. Yanzu muke shirin fara ta, kuma wayancan da suke wayancan maganganu ba za ka hana su faɗan albarkacin bakin su ba. Kuma ita Hajiya Ayin Jafar kuma ba su san wace ce ita ba, kuma ba su san wanne irin matsayi take da shi a irin wannan tafiya ta ta Kwankwasiyya ba. Kuma a wannan halin da ake ciki ko gezo babu wani abu da muke tunanin ko mu canza jam'iyya ko wani abu. Muna nan daren dam a cikin jam'iyyar mu ta NPP, ko muna nan daren dam tare da jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko muna nan tare da Abba, muna nan kuma a cikin tsari na Kwankwasiyya, babu gudu babu ja da baya, ko da matsayi ko babu matsayi, muna nan a ciki.
To batun kwana 100 fa da ake kuke ta ikirarin kun yi kwana 100, har wasu kuma na cewa wai sun fi na tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shin wai da me za ku bugi ƙirji ku ce kun yi waɗannan kwana 100 cikin nasara kuma kun amfanar da al'ummar jihar Kano ne?
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan tambayar da kai mini. Waɗannan abubuwa ne da yawa waɗanda za mu ce wannan kwana 100 mun cimma su a nan jihar tamu. Kaf jihar Kano idan ka ɗauki Jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kaf jihar Kano babu wani gwamna da ya zo ya canza fasalin jihar Kano cikin kwana 100 irin Abba Kabir Yusuf. Yanzu na farko, idan ɗauko maka asibitin Hasiya Bayero, asibiti ne wanda aka ɗauke shi aka sayarwa da wani shalilan gwamnati. Kuma asibitin Hasiya Bayero kowa ya sani asibiti ne na yara a jihar Kano. Kaf jihar Kano babu asibiti saboda wannan asibitin. Amma mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya dawo wa da talakawan Kano wannan asibitin, an gyara shi ya koma aiki fiye da da suka je suka sayarwa da wani. Idan ka duba ɓangaren ilimi, mai girma gwamna akwai makarantun da tsohuwar gwamnati ta rufe da yawa a jihar Kano, especially musamman zan ce boarding school. Mai girma gwamna ya yi shiri na dawo da waɗannan makarantun. Yanzu ina mai tabbatar maka da cewa ana nan an gyaggyara su, ga kuma ɗaukar nauyin ɗalibai da za su fita ƙasashen waje koyo karatu, wani tun lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daban da a ce an ɗauki nauyin wasu mutane sun fita karatu ƙasashen waje. Ga kuma 'yan fensho su ma na ji sun fito suna marhaban lale da wannan gwamnatin, wanda a waccan gwamnatin ta baya za ga mutum ne ya yi bautawa gwamnati, ya yi ritaya, ya zo karɓar fansho ɗinsa, amma sai ga wani ba ƙarfi ya zo, wani ma'anan zai faɗi, ko a ce sai ya yi wani abu ne da makamantansu. Su ma dai suna marhaban lale. Idan na ce zan dinga gaya maka abubuwa irin waɗannan nasarorin da wannan gwamnatin ta cimma, lokaci ba zai ishe mu ba.
Amma har yanzu al'ummar jihar Kano sun zuba ido su ga ya za ku yi da matasan da suke cin abinci a shagunan da aka gina a cikin masallacin Idi da kuka rushe. Shin har yanzu ba ku fara tunanin neman musu makoma ba ne ba ko yaya?
Ai ita wannan gwamnatin ta mai girma gwamna gwamnati ce ta matasa, kuma gaggawa shi ke kawo a ce me aka shuka nan. Idan aka yi haƙuri, wannan gwamnati ta mai girma gwamna za su ga yadda za mu yi da matasan Kano. Insha Allahu mai girma gwamna da ina da shiri mai kyau wajen nema wa matasan Kano matsuguni, wajen nema musu abubuwan da za su zo su amfana. Yanzu idan ka duba kaf jihar Kano, duk da ake gwamnati a jihar Kano, babu wani gwamna da ya zo ya ɗibi matasa. Yanzu a waɗannan abubuwan da gwamna yi, akwai abubuwan da ba a taɓa fitar da shi a ce an yi, misali kamar matasa da aka ɗan buɗa musu 'yan social media, za ga an tura su ministry daban-daban. Baka taɓa jin cewar wata gwamnati ta taɓa irin wannan ba. Kuma wannan an yi ne saboda yunƙurin da gwamna yake yi na kawo wa matasa ci gaba, su ma a ce sun samu guraben da za su dinga abin nan. An tura su ma'aikatu domin su dinga kawo mai girma gwamna rahotanni na wannan ma'aikatan. Kuma akwai tsari da za a taimaki mutane. Ya kamata dai a jira, insha Allahu nan ba da daɗewa ba, kuma dama dai akan tsarin ake yi.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano?
Ni saƙona na ƙarshe a nan wajen ina wa al'ummar jihar Kano da a ci gaba da haƙuri, a taya mai girma gwamna addu'a, kuma a taya shi da dukkanin abin da ya kamata a yi, kuma al'ummar jihar Kano a ci gaba da uzuri. Kuma a ƙarshe zan yi amfani da wannan dama na yabawa mai girma ɗan majalisa na jiha na ƙaramar hukumar Bebeji, Ali Muhammad Tiga, duba da yadda yake ƙoƙari wajen ciyar da wannan ƙaramar hukuma ta Bebeji. Ba shi da wata rana aiki da ba ranar aiki ba. Duk lokacin da ka je ka same shi a ofis, za ka same shi yana ta karɓar ƙorafe-ƙorafe iri daban-daban. Saɓanin irin 'yan majalisar da aka yi a baya a ƙaramar hukumar Bebeji, sai ga ɗan majalisa daga ka zaɓe shi ya tafi, za ka ga cewa ma layin wayarsa ya canza shi. Amma shi yanzu shi yake bin mutane mazaɓu, yake jin menene matsalolinsu, waɗanda zai iya yayi, waɗanda ba zai iya ba ya miƙa mai girma gwamna. Mu a ƙaramar hukumar Bebeji mun tabbatar da cewar yau ta fi jiya.